Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina amfani da wannan dama wajen isar da saƙon ta'aziyya ta zuwa ga iyalan gidan Malam Abubakar Gumi da sauransu da kuma 'yan uwa abokan arziki game da rasuwan da wato ko game da wafati da ɗaya daga cikin matan Malam Marigayi Abubakar Gumi da Allah ya mata rasuwa a jiya. Allah muke roƙo ya wato ainihin gafarta mata, ya jiƙanta, ya sa ta huta. Lamari na rayuwa, kamar yadda kowa ya sani, Allah ya riga ya halicci rayuwa da mutuwa. Rayuwa da mutuwa, wato ko shakka babu, Allah ya faɗa cikin Kur'ani yake cewa: Tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Albarka ya tabbata ga wanda ya mulki ke hannunsa, wanda ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya ga cikin kuwa zai kyautata ayyukansa. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yawan faɗa mana cewa ya bar mana wa'azozi guda biyu wanda idan mun riƙe su ba za mu face ba. Shine an-natiq was-samit, mai magana da mara magana. Mai magana kuwa ita ce Qur'ani, in mun riƙe ba za mu ɓata ba. Mara magana ita ce mutuwa, idan muna yawan tuna ta ba za mu wato ainihin ɓace ba. To lamari na rayuwa, ko shekara nawa kai aka baka, wannan shekaru za su ƙare. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, akwai kissan da aka kawo wanda yake nuna Annabi Musa ya tsoraci mutuwa, a inda aka turo mashi wato ainihin mala'ikan mutuwa, aka ce je ya ciro ran Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sai wannan mala'iki ya zo, Annabi Musa ya wato ainihin tsorata har ya mari mala'ikan mutuwa kamar yadda ya zo cikin kissa. Amma fa mala'ikan ba ya zo ba ne a sifar wato sifarsa ta mala'ika. A nan take mala'ika ya koma ya gaya ma Ubangiji, sai Ubangiji ya gaya ma wannan mala'ikan mutuwa ya ce ya koma ya gaya ma Annabi Musa rayuwa yake so baya son mutuwa. Idan rayuwa yake so baya son mutuwa, to ya je ya samu kaman gashin bayan tinkiya ko dabba haka, ya wato ainihin damƙi gashinta. Adadin gashin da ya danko, to adadin rayuwar da aka bashi ya ƙara kenan, ko shekarun da aka bashi ya ƙara. Ko da mala'ikan mutuwan ne ya zo ya samu Annabi Musa ya gaya masa haka, sai Annabi Musa ya ce to idan na danƙi gashi, idan aƙalla misali ya danko gashi 1000, idan shekara 1000 nan suka ƙare, me zai biyo baya? Ya ce mutuwa dai za ka yi. Sai ce to ai in dai haka ne babu amfanin jinkirtawa. To a taƙaice dai komin daren daɗewa za a mutu, amma mafi alheri shine mu wato ainihin yi guzuri. Allah ya gafarta ma Hajiya, Allah ya ji kanta, ya gafarta mu.
Haka muke, ba tausayi. Yanzu Mahdi Shehu ya ce Katsina State ana cutar da me mutane, ana kashe mutane, ga kuɗin budget ba amfani da shi, ga makarantu ba a gyara ba. Tsaya, zai yi ko da kage ne da ƙarya, abin da ya kamata ya gwamna ya kira shi, zo Mahdi, ka kawo abubuwa, ni kuma mu kawo. Gwamnati ne, domin in ka ce kai gwamnati ne, kayan wannan ba kayan ubanka ba ne, kayan waye? Na jama'a ne. Saboda haka kowa zai iya tambaye ka, anna laka haza? In dai gwamnati ne, in kana baka so a maka wannan magana, sauka daga gwamnati ka koma gidan ubanku. Ba dai gwamnati ba. Wala budda yuhasab, ko da ƙarya ne, sai an saukar da kai an tambaye ka. To in abin da sa nake wannan magana dai nuna muku halinmu ne. Kuma in ba mu yi magana ba, kun gane, in ba ma magana ko, to abun zai fi haka, abun zai fi haka. Sun kashe kotu, shikenan, a bari alkali mana ya kare kotun shi. Yanzu kuma a ci 'yan sanda su kama shi ba kwana ɗaya ba. Abinda gwamnati, dokar ƙasa, zaman lafiyan nan da muke yi, ba ku san wani abu ba. Wallahi ina gaya muku, wallahi in ba ku sake bawan Allah nan ba, da ku da 'yan Boko Haram babu bambanci.
Ba ku da bambanci da Boko Haram, domin Boko Haram ba su ce ba ruwanmu da constitution, ba ruwanmu da dokanmu, bindigan mu ce. To kuma ba ruwanku da constitution, bindiga ku ce. Me bambancin ku? To gara Boko Haram, alal akal suna Allahu akbar na ƙarya. Har gara su. A kama mutum bara yana da iyali fa. Ni ba shi ya dame ni ba, abin da ya dame ni ku, in har an kama irin wannan wanda Allah ya bashi ƙarfin zuciya ya fito ya ce ana cutan ku, ku ake cuta ba wani ba fa ku. Duk wani abu shi Allah ya wadatar da shi, bai bukatan kwabo, ko yana bukata? Saboda haka wa yake wa faɗa? Talaka yake wa faɗa. Talaka a kama shi a cikin irin ƙasan nan, ƙasar da mu ba bayin kowa ba, ba bayin kowa ba, waya ce wai magana ta zama matsala. Mu yi ƙoƙari a buga ma wannan ya ɗauka, wai ka buga ma mutum ma waya yana wahalan wai ya ɗauka. Wai ƙasan nan wai an ba shi mulki. Mulkin me aka baka? Za su zo su bari su zo, muna ganin su a cikin gari a wulaƙance. Su ɗin nan da kuke gani ba wasu abu ne. Ya ɗauki waya ma. Su kama mutum kwana 10, maciji ya cije shi, a ƙi ba shi magani. Ko da mutumin kudu ne, da daga Amerika za a fara magana ko? To mu fa, wa zai muna magana? Domin ɗan uwanku ne ke cutar ‘yan uwanku. ‘Yan uwanmu haka suke, ba abin da suka sani sai ƙeta, sai mugunta, sai cuta, talautar da mutane, shi kawai suka iya. Constitution ya ce ku kai shi kotu ku sake shi, in beli ne zai iya belin kanshi. To ‘ya'yan shi fa, ‘yan uwan shi fa, wai dan me? Wai dan ya ce kun saci kuɗi? Shin ba ku saci kuɗi ba? A cikin ku akwai wanda zai zo ya riƙe Kur'ani bai ci kuɗin gwamnati ba na haram? Wallahi na rantse tun daga Buhari har ƙasa ba wanda zai iya. Babu shi. Sun zo su mai da mu wawaye mutane don sun ga sakarkarun mutane sun zo suna musu sai kai, sai kai, sai kai, shikenan. Wallahi ba za su iya ba. Wallahi ba za ku iya ba da zalunci. Kun ga bawan Allah na yana nan yanzu, wallahi in ya muku addu'a ba inda za ku. Wallahi ba inda za su in ya musu addu'a. Don sun zalunce shi. Domin na ɗanɗana irin wannan zalunci, amma ni alhamdulillahi ban yi muguwar addu'a ba. Ban yi ta ba. Domin na san wa'yansu ne ke ƙoƙarin daga Amerika ya fito. Na sani. A yi maka ƙarya saboda ka bai ma wani mugu addu'a. Amma me, duk wa'yannan da suke da hannu wurin kama ni, ban yi wata 6 ba, duk sai da Allah ya ɗauke su, sun mutu. So ka tsare mutum, kai baka san ajalinka ba. Yaushe? Baka san ajalinka ba. Wannan me kuke da mulkin, mulkin da kullum ana la'ana ku, kullum ana zagin ku, har mawaka yanzu sun gane cewa duk fanko ne. Fanko ko ba ne? Sai na cikin irin wannan, wai kuna irin wannan, mutum ya fito, maimakon ku zo ku karrama shi, in ma wani abu ne ku kira gwamna, kira a ce, "Look, ku yi hankuri, menene ya faru, za a gyara." Shi na yake yin abu. To wallahi ba za su mai da mu bayi a ƙasan nan ba. Mu ba bayin kowa ba ne. Ba za su bayin Allah ne mu, ba za su mai da mu bayi a ƙasan nan ba. Mun san inda kudu ne. Kun ga da tun da na ga suna ma bambanci, da na tashi musu da abu, amma na ga abun yana so ya dawo. Abu yana so ya dawo ƙarshe, abu kuma maimakon abu tsaye abu a hankali, mu ƙare lafiya, musibin da take kanmu sun ishe mu. To amma abun yana so ya koma wani abu. Ina ba su shawara su sake wannan bawan Allah fauran da sauri, kuma su nemi afuwar shi, domin ƙasa da addu'an irin waɗannan bayin Allah Da ita ce Allah ke azabta mutane. Kuma wannan maganan da nake ya zama dole ne, domin sai da na bi ne magana da wanda ya kamata a yi magana da shi, nuna musu haɗarin abu, nuna musu kuskurensu. Kuma duk wanda na yi magana da shi bai nuna mu ba kuskure ba. To ya za a yi haka? Mu koma mun lalace, mu ba a san mu da in mun karɓi mulki sai dai kowa ya wahala, kowa ya wahala, kowa ya galabaita, ba mu da tausayi. Allah shirya da mu. Saboda haka kuma bayan Allah ku yake wa wannan abun nan, kuma shi addu'a, kuma shi addu'a Allah ya fito da shi. Ya ce shi in ya mutu shahada ya yi fi sabilillahi. To amma kamar yadda inda su ne ake cuta, kusan ba zan tsaya a cuce su ba. To haka ba zan yadda su masu zama cuta ba, su dinga cutan jama'a cikin irin wannan hali da ake ciki. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya fitar mana da shi lafiya.
Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.